Sanyin jiki amarya ya ki zauna lafiya. Ai biki sani ba. Kin san wani lokaci har wasu 'yan waƙe-waƙe nake.
To ai na ji ka yanzu kana ta rera mu.
Saboda ai in dai da soyayya to babu irin abin da ba za a yi ba.
Waƙa.
Wannan waƙoƙin Narambaɗa ne. To amma ni kuma ke ce wacce zan ɗauka na juya na yabe ki saboda ƙauna.
Gida kenan.
Yanzu abin da za mu yi da zan je na fita, to amma ya kamata in gaya miki ƙa'idojina da sharaɗaina da kuma dokokina a gidana. Na farkon farko, ba na ba da kuɗin cefane. Duk matar da na aura ban san kuɗin cefane ba.
To zube kayan cefanen kake yi ko kuma yaya?
Zubewa nake. Abin da za ki gane shine duk abin da za ki fita ki nemo ina da shi a gidan nan.
Ke kana da shi a zuba kenan.
Manja, man gyaɗa, kalwa, gishiri, magi, har ma da man garwa gashi can. Shinkafa kwa tana nan buhu-buhu.
Ok.
Eh, amma saboda ƙaunar da nake miki da kuma tsabar ƙaunar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sa min a kanki da kuma kyau wanda nake ganin ki nake jin daɗi. To shine nake so zan je in fita, nake so da ke ki riƙe wannan. Da abin da ya dace a yi. Eh, da abin da ya dace ki a ciki.
Ke? A ₦1,000.
A ₦1,000 jaka 5.
Mai gida.
Wannan naira dubun idan na sa ta a kasuwa wani lokaci in na zauna in danna mata lissafi, Allah ne ya san nawa za ta koma. Zan je fita.
₦1,000.
₦1,000 jaka 5.
Mai gida, ba dai abinci kake so ba. Kwantar da hankali. Dai abinci ne.
Yawwa!
Ai ni nan da ka ganni nan, har lambar yabo aka bani akan abinci.
Allah ya miki albarka.
Ni na gaya maka har sai ka so ka tsinke kunnen.
Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana.
Akan abinci, kwantar da hankali.
Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana.
Ai ba abin da ba zan maka ba a nan gidan. In ka ga ban maka ba to dai sai dai in babu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Mai gida, irin san da nake maka meye ba zan maka ba.
Kai, ai ni fa kin gama tsinka ni. Kin gama da abin da kika faɗa gaba ɗaya zuciyata ta gama tsinkewa, na kasa cewa komai.
Haba mai gida.
Allah ya miki albarka.
Amin amin mai gida, a da lafiya, Allah ya tsare.
Sai Allah ya daɗe. Amin.
Allah ya tsare. In dai abinci ne mai gida, ni dai in dai ka ci shi sai ka ƙara. Ni game da abinci mai gida kenan.
Hajin Allah, hajin Allah, hajin Allah.
Ya gari?
Alhamdulillah Alhaji, ya rana, ya jama'a.
Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah.
Ai ni da na ji kiɗan nan tsaƙiƙi na ce to gaskiya wannan tabbas kai ne, na duba na ga sunan ya fito a wayata.
Masha Allah.
Na ce to Alhaji dai na san a tsakar ranar nan ba zai fita ba.
Miyar kabari nake yi.
Me ka ba?
Miyar kabari.
Amin ka ba. Alhaji, matar gidan fa?
Na sallame ta. Babu ita.
Ka ce
Kabari na sa aka kamo. Sai dai cika tukunya ki tab.
Alhaji, ni da zan ji kana an ce kana cin naman babban nama kuma ka bari Alhaji.
Akwai nama. Ai ka san na sake wacce. Ne.
Rabu da ita.
Ai mun rabu da ita.
Kan me dama?
Kawai dai sanin mata. Abin da isa na ce ka zo Alhaji. So nake a nemo mun bazawara juya wacce ba ta haihuwa nake so.
Ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Kuma ni daga irin wannan da kake so juya ɗin nan, ina da su sun fi uku. Ina da hotunan su.
Ko budurwa ko bazawara ni ina buƙata.
Ina da
Madalla, madalla.
duba duk wanda ka in juya ce zan gaya ma, in ba juya ba ce zan gaya ma.
Madalla.
Ina da ma mai Konni wanda duk shekara take haihuwa.
A ban da wannan. Ban da wannan. Ban da irin wa'annan. Na fi son juya wacce ba ta haihuwa.
Ina da su har guda uku suna nan a ƙar.
Yawwa. Wannan ai Hadiza Gabon ce wannan ko? Ba
A Hadiza Gabon ai an ba da ita.
a haba.
An ba da ita.
Amma dai amma mun hanzari.
Wallahi an ba da ita. Mantawa ne ma ban cire hotonta ba.
Masha Allah, ga Jamila na gudu. Ka fito min da ita.
Jamila na gudu ɗazu ɗazun nan wani ya kawo kuɗin aurenta. A yau ba ƙaramin ciniki ne.
Wannan ya kushe wuce wannan.
Umma Shehu ɗin.
Fito min da ita.
To ita Umma Shehu ai kuma wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Da azahar ɗin nan ma za a ɗaura aurenta. Mantawa ne duk ban cire hotunan nan nata.
To ina wa'anda ka ce kana da su da yawa?
Yawwa.
Juya nake. To mun da wanda ka ce juya, eh.
Juya ko? To ai ka san akwai layukan juya.
Abu layi layi ne ne?
Ai layi ne.
Na layin juyoyi.
Ina da layin sauka gawawa, ina da layin juya. Wannan layin. Layin sauka.
Ina son wannan.
Ka zaɓi wannan?
Na zaɓi wannan.
Kuma ka iya zaɓi Alhaji.
Allah ko?
A bayanan cikin gida da aka yi tsakanin ni da ita.
Masha Allah.
Ce min tai ko ɓatan wata ma bata taɓa haihu.
Na kusa gaya wani abu.
To tana nan.
Madalla.
Kuma in ka ganta Alhaji, kai da kanka ganinta ma zahiri ya fi ganinta ma Alhaji.
An gama na gaya maka. Ina son ta.
To, to shi kenan Alhaji, ai an gama.
Ina son ta. Madalla. Masha Allah.
Yaushe kake?
Yanzu menene abun shiryawa?
Abin shiryawa Alhaji ne ku duk lokacin da ka shirya kawai mai waya in kai ka.
To wanda zai mu bari mu suka sallar la'asar. Sai kai mu magana.
An gama Alhaji.
Madalla.
An gama Alhaji.
Madalla.
Ba komai Alhaji.
Sai za ka je insha Allah.
Ba komai.
Rasa na gajiya. Ya gida? Madalla, ya gajiyar burbujin ma da aka sha. Ga ta lafiya lau wallahi. Ga ta lafiya lau. Al'umariya. Ai yanzu nan ganin fitowa yanzu. Yanzu nan zan zo in muku ban gajiya. Ina Sale Ibrahim. Sale Sadi. Duk a gaya masa saurare ne ga nan yanzu nan zan zo mu gaisa da su. Musu ban gajiya.
Mai gida, ban gane ba, na ji kana cewa ga kanan zuwa zaka fita.
To da Allah suwiti, yanda aka sha wannan furan fujima, abokai na yanda suka sha wannan ɗawainiya, ai dace in je musu ban gajiya mana.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Haka kawai muna zaman mu yanzu ka ce wai zaka fita ka je ka samu wasu abokan naka, hawa mai gida. Ai ya kamata a ce ka zauna mun sha hira ni da kai. Ni fa ban gaji da ganin ka ba.
Gaskiya ne sweetie, wato ba dan kina ƙahon zuciyata ba. Ba mutumin da zai sa ɗauki alƙawari ya karya mishi. To amma saboda yanzu aka mai yaushe ne ba zan fita ba. Alai ku gane wani ba zan fito ba. Eh, ba zan zo ba gaskiya. Sai jibi. Eh, za mu zauna mu ci gaba da cin amurki. Eh. Ah.
Yanzu na ji magana ko kai fa?
Wai, sweetie. Wai wannan abun har yanzu dai wannan alkakin na garin har yanzu bai kare ba?
Wallahi yana nan, ka san ai na san ka ne da san alkaki, shi yasa na adana ma shi.
Wato, kin san wani abu? A garin nan sai a yi aure dubu. Ba ki ga an kawo amarya da alkaki ƙwaya ɗaya ba.
Haba.
Na rantse miki. Ai amarya da Allah ya sa bikin nan na fantsama a rediyo an faɗa da kin ga jama'a.
Dan Allah.
Wai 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 wai. Kai.
Yanzu mai gida, wayannan mutanen da na gansu aini da na ga mutanen ma a taron bikin mu, wallahi mai gida. Na ce asi mai gida yana da mutane haka?
Wai wai wai. Da an faɗa a rediyo da unguwan nan ba masaka tsinke. Kin ga sarkin Makka abokina ne.
A'a.
Angela Merkel, shugaban ƙasar Germany da ta sauka. Ajinmu ɗaya, ga kujera ta gata ta.
Ikon Allah.
Eh. Vladimir Putin na Rasha, shugaban ƙasar Rasha wanda yake yaƙar Ukraine yanzu ko? To da shi shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Ukraine Sky Filbila, sunansa kenan ko Sky Filbila, to duk yan ajinmu ne.
Eh. Shi ma abokinka ne?
Abu da abokina ne. Amma ki bari ran da zan miki birthday. To ran nan hotel ɗin garin nan kaf kame su za a yi taron mutane.
Wayyo Allah na. Kai.
Shi ma Malina za ta zo. Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan wanne? Na India?
A
Ikon Allah.
lokacin da muka yi makaratu a Ingila, muka koma da muka tashi dawowa, ni ban dawo Najeriya ba sai muka ce India. Uban Amitabh Bachchan niƙan inji yake na garin kwaki a India.
Baba Amitabh Bachchan?
Uban Amitabh Bachchan.
Amma ka gan shafin ba za ka ce mahaifinsa yana irin wannan aikin ba.
A ki dan ya Rasulullahi. A gamadan ɗin India, gamadan. Ya san na san shi. To duk za su zo wannan, za su zo biki ba su ne.
Ka ce zan ga mutane.
Har